Na ma'awa, yanzu za mu zo mu ba da misali ɗaya bayan ɗaya akan harufan idigami insha Allahu, kuma idigamin ma mai gunna. Shi ne ce al'amthilatu alal idigami bi gunna, ma'ana misalai akan idigami mai gunna. Idigami mai gunna muka ce shine wasu harufa ne guda huɗu, in suka zo gaban nunu sakina ko tanwini sai a yi idigami, ma'ana a shigar da wannan nunu sakina cikin harafin da ya zo gabanta, sannan kuma a yi gunna. Ga suna harufan guda huɗu ne: ya'un, nunun, mimun, wawun. To yanzu za mu zo mu gani misali ɗaya bayan ɗaya. Duk harafi ɗaya za mu ba da misali guda huɗu, duk ɗaya za mu ba da misali guda huɗu don kowa ya fahimta insha Allah. Nan za mu rubuta harafin, nan mu ba da misalin inda harafin ya zo gaban nunu sakina, ma'ana aka yi idgamin da gunna. Nan kuma za mu zo mu ba da misali inda harafin ya zo gaban tanwini, nan ma aka yi idgami da gunna insha Allahu. Ku biyo mu. Na farko mu fara da ya. Ya da ka sani, ya'un muka ce ɗaya daga cikin harufan idgami ne mai gunna. Idan ta zo gaban nunu sakina, za a shigar da wannan nunu sakina cikin harafin da ya zo gabanta, kuma za a yi gunna. Misali, mai yaqul, mai yaqul. Kaga a nan na ce man yaqulu. Anan ina nunu sakinan da ake magana a kanta? Gatanan da tsawon lakire. Ina ya'udin da aka ce ta zo gabanta? Gata nan. So sai aka yi yaya? Sai aka shigar da wannan nunin cikin ya'udin, kuma aka yi gunna. Sai aka ce mai yaqulu, mai yaqulu. Ba a ce man yaqulu ba, aka ce mai yaqulu, mai yaqulu, mai yaqulu. Kaga an shigar da nunun ɗin, ya'udin kawai ake ji, kuma hallau an yi ainihin gunna. Ga misali na biyu, famai ya'mal, famai ya'mal. A nan gurin ya nuna sakina take, ga ta nan da tsawon lakare. Ina ya'udin da aka ce ta zo gabanta? Ga ta nan. Sai aka yaya? Sai aka shigar da wannan nunun aka ji ya'un, sai aka ce famai ya'mal, famai ya'mal. Kaga an shigar da nunun ta koma ma kamar ya'un, sannan an yi mai, an yi gunna. Misalin ya'un a gaban tanwini fa gashi. Misali, khairan yara, khairan yara. Kaga ina tanwini? Gashi tanwini ne na fataha bi saman rawun. Ina ya'un da aka ce ta zo gaba? Gata. Sai aka ce khairan yara, khairan yara. Kaga an shigar da ainihin wannan ainihin tanwini na fataha biyu cikin ya'un, aka ce khairan yara, khairan yara, an yi idgami mai gunna. Misali na biyu, baraqun yaj'aluna, baraqun yaj'aluna. Kaga ba a ce baraqun yaj'aluna ba, a baraqun yaj'aluna. An shigar da ainihin wannan kafin da take da tanwini cikin ya'un, baraqun, kaji ya'un ta shigo. To kuma aka yi mai, aka yi gunna, baraqun yaj'aluna. Mu je harafi na gaba, shine nunun. Nunun idan ta zo gaban nunu sakina, za a yi nufin idgami mai gunna. Misali, min ni'ma, min ni'ma. Ina nunun take? Ga nunun sakina. Ina nunun ta zo gabanta? Ga ta nan. Nunun ta zo gaban nunun sakina, sai aka yi idgami mai gunna, aka ce min ni'ma. Ba a ce min ni'ma, aka ce min ni'ma. Misali na biyu, walan nushrik. Ba a ce walan nushrik ba, aka ce walan nushrik, walan nushrik. Kaga an yi gunna, an shigar kuma da wannan nunun cikin wannan nunun. Misalin tanwini fa, inda nunun ta zo gaban tanwini, gashi, yawma idhin na'ima, yawma idhin na'ima. Kaga ga tanwini na kasara biyu kalkashin zalun, ga kuma nunun ta zo gaban shi, sa aka idgami mai gunna, aka ce yawma idhin na'ima, aka yi ainihin gunna, wadda kuma ita gunna sauti ne ke fita daga karan hanci. Misali na biyu, baqi'un nafsaka. Ina tarwini? Gashi nan damma guda biyu sama ainun. Ina nuna inda aka ce ta zo gabanta? Ga ta nan, nafsaka. Sai aka ce baqi'un nafsaka. Ba a ce baqi'un nafsaka, aka ce baqi'un, an ji gunna kuma an shigar da ainun ɗin nan cikin mai baqi'un nafsaka.
Misali, harafi na gaba na uku daga cikin harufa idgami mai gunna shine mimun. Mimun da ta zo gaban nunu sakina, ana ainihin idgami mai gunna, ana shigar da idan a yi idgami mai gunna. Misali, min mal. Ina nunu sakina? Ga ta nan min, ga mimun a gabanta, sai aka ce min mal, aka yi gunna da karhanci, ba a ce min mal ba, aka ce min mal, min mal. Ga misali na biyu, min mithlih, min mislih, min mislih. Kaga an ji gunna daga khayshum, da karhanci, ga nunu sakina, ga mimun ta zo gabanta. Ina kuma mimun ta zo gaban tanwini aka yi gunna? Gashi, khairun min, khairun min. Kaga mimun ta zo gaban tanwini, an yi idgami mai gunna. Ga misali na biyu da na ƙara baka dan ka fahimta, azabun muqim, azabun muqim. Kaga aka ce azabun, an shigar da tanwini cikin mimun, kuma aka yi me? Aka yi gunna. Wallahi in kai tajwidi ka huta wallahi. Mu tafi harafi na ƙarshe, wawun. Wawun jama'a, in ta zo gaban nunun sakina, shi ma ana yin ainihin idgami mai gunna. Ga misali, min wal, min wal. Ba a ce ba min wal, aka ce min wal. Gashi kuma min wali. Min wal shine na biyu, na farko min wali. Ga kuma inda wawu ne zo gaban tanwini, aka idgami mai gunna, shay'in wakil, shay'in wakil, ayi gunna. Ga kuma nan inda idgami aka yi na gunna, inda wawun ta zo gaban tanwini, yawma idhin wahiya, yawma idhin. Kaji gunna wahiya saboda wawun ta zo gaban tanwini. A taƙaice, in summarizing, ma'ana en résumé, en conclusion, to cut it short, shine ya'un da nunun da mimun da wawun in suka zo gaban nunu sakina ko suka zo gaban tanwini, fataha biyu ko kasara biyu ko dhamma biyu, za a yi idgami mai gunna. Me idgami mai gunna? Za a shigar da wannan nunu sakina cikin harafin da ya zo gabanta, kuma harafin dole ne ya zama to ɗaya daga cikin wannan guda hudun. In aka shigar da shi, sai a yi gunna. Gunna muka ce sauti da karahanci, min ni'ma. Wannan shine exercise mu dai in ga in an gane, shine ka ɗauki ya'un ka bani misali a Qur'ani kamar yadda na baka misali, ka ɗauki nunun ka bani misali, in ma nunu sakina ka samo, in ma tanwini ka samo, yayi haka. Mimun gashi nan, haka wawun gashi nan. In sauƙaƙe maka, daga kaga ya'un ta zo gaban nunu sakina, to kawai ka ciro wannan ya'un ɗin, ka ciro wannan kalmar da kai a Qur'ani, ita ake buƙata. Da kaga nunun ta zo gaban nunu sakina, ka ciro ta, idgami mai gunna ce. Da kaga mimun haka, kawai in sauƙaƙe maka, ba wahala, kalka ce baka samu ba, nema za ka samu. Kawai da kaga ɗaya daga cikin harufan guda huɗu ya zo gaban nunu sakina, shi ake buƙata. Ɗan uwa, ka turo a lamba za ka fan darasi na gaba. Wassalamu alaikum.